Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri ne da ke zagayawa lungu da sako na ko'ina a faɗin duniya domin kawo muku yadda bukukuwa ke wakana. Sunana Aliyu Saini Baduko, ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon shirin Biki Bidirinmu ya halarci ɗaurin auren Mubarak Salisu Yusuf da zan kaɗe ɗiya amaryarsa bugun girma, wato Rabi'atu Yakubu, wanda aka yi a garin Kirgi da ke mazaɓan Haskiya a ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna. Bikin dai ya samu halartar manyan baƙi da dama, tun daga kama daga sarakuna, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa dai da sauransu. Isan shirin Biki Bidiri zuwa wannan wurin ya fara yada zango ne wajen ɗaurin auren, inda kuma aka shiga gidan amarya aka yi siga domin tabbatarwa da Mubarak wannan amarya tasa.
Mai sarki ba sai ya faɗa ba, mu mai martaba Sarkin Zazzau, ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, mai rabo daga Allah, mai rabo daga Allah, zaki uban Yusufu, ka ci na ƙarfi zaki, Allah ya saka muka, sarki Fulatin Zazzau, uban Yusufu Makwaki, daidai ba ya hau ya gyara.
Sarkin Fulotu masu ƙasa.
Maganin ku abiku wanda ya bi ku ya samu, idan mutum ya ja ya ja da Allah. Uban Yusufu Makwaki.
Dole.
Na mai martaba Sarki Zazzau, ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, na mai girma gwamna Uba Sani.
Kai mai martaba. Kai mata ka ne sauran aiki.
Alhaji Yusuf, ga mai gida a zaune. Ga mai gida a zaune.
Dan Umaru.
A wani gurin ba shi.
Dan Umaru baban Umaru.
Shi ne uba baba.
Dan Umaru baban Umaru.
Albarkar sarkin fili.
Zauna da ƙarfin Allah.
Albarkar sarkin fili.
Dan Hamsatu baban Hamsatu. Dan Hamsatu baban Hamsatu. Na zaune duk abin da za ka yi. Ka gani
Allah ya mata mai anguwa Salihu, aiki shi ne.
Ya ce san kira ga naka.
Aiki shi ne, aiki shi ne.
Karbi naka. Karbi naka. Karbi naka.
Ya isa.
Karbi naka.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Karbi naka.
Ina saka maka da albarkar sarki fili, albarkar mai martaba Sarki Zazzau, ambassador Ahmad Nuhu.
Dole.
Maganin munafukan ƙananan sarakuna. Ina magana na mai martaba Sarki Zazzau, na mai girma gwamna Uba Sani. Jama'a, kun ga wanda yake biya ma raba na jihar Kaduna. Allah shiga mata ma hajiya a wajen.
Ga gwamnatin jihar Kaduna gaba ɗaya ta zo. Gaskiya ne. Babban giwa. Babban giwa. Babban giwa yana same shi a fafe ki. Marka dutse. Inda za a yi ta mai dubu nan ka tare. Marka markan dutse yadda za a yi ta mai dubu nan ka tare. Na ambasada Alhaji Nuhu Bamalli. Na ambasada Alhaji Nuhu Ahmed Nuhu Bamalli.
Abi yayi.
Abi yayi.
Dan mai martaba.
Dan mai martaba.
Shehu Dan Idris.
Shehu Dan Idris.
Autan Sambo.
Autan Sambo.
Ba shi a duniya.
Ba shi a duniya.
Allah gafarta masa.
Allah gafarta masa.
Dan mai martaba.
Dan mai martaba.
Sarkin Zazzau.
Sarkin Zazzau.
Shehu.
Shehu.
Dan Idris.
Dan Idris.
Ana ɗaukan ka ne a duniya. An jima kaɗan za ka ji ka a radiyo. A saɗan da lahi. Komai da komai ne ga yana mai anguwa, kai ka sani. Kai ka sani da kuke yi. Eh, ga shi biya ma buƙata, sarkin Fuloti. Uban amarya da ango. Uban Alhaji Yusuf Makwaki. Allah ya saka maka da alheri. Mo mai martaba Sarkin Zazzau, ambassador Ahmad Nuhu Bamalli. Kai sarki ka daɗi, ba kai sarki ba, ina ka san wani daɗi? Ka ci tuwo mai da nama, ka yi takama, ga daɗi nan a fili, inda duniya dangin ka ne, ba mai baka.
Goma ai dala 10.
Allah ya saka maka, sarkin Fuloti, uban Alhaji Yusuf. Na faɗa maka fili ko a Nijar ne ka bamu da dangi za ta maroƙa.
Allah ya saka yadda. Allah ya saka yadda.
To a saurara jama'a, Abdulkarimu ne da abin walittarsa ita ce Rabi'atu. Rabi'atu suka daidaita da Mubarak, ta ɗauko Mubarak ɗin, ta kawo shi wajen Abdulkarimu. Abdulkarimu iya da ya daidaita wa nasu, iyanke ma Mubarak sadaka kuɗi ₦255,000.
Mubarak ya aiko da sadakin ga waliyansa.
In ka ƙara za ka cika.
Saboda haka Abdulkarimu ya ba liman izini ya ɗaura aure daga yau, ciyarwa, tubatarwa, koya addini, ɗakin kwana da magewayi, duba lafiyarta in ba ta da hi, ya tayi daga kan Abdulkarimu ya koma kan Mubarak.
Kana ƙara naira ɗaya ka nemo ciko. Magajin Allah ya taimake mu ka taimake mu.
Allah ya ba shi iyawa. Amin.
Allah ya taimake mu ka taimake mu.
Mubarak goma ya dala goma.
Sarki, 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 Fuloti, Zazzau, Zazzau, Wanzu, me ake jira? Garin gona, ya gaya maka, dole
Kammala shafa fata ke da wuya, mun ɗunguma zuwa gurin walima domin kasa kumba, inda aka ci aka sha. Bayan da aka ci aka yi hani'a a gurin walima, shirin Biki Bidiri ya fara ne da jin ta bakin abokan ango, ga kuma abin da suka shaida masa.
Kuma abokin Manir Alhassan suna.
Me alaƙa ka da ango?
Abokina ne kuma abokin aiki na ne.
To ya ka ji a matsayinka na babban ango da wannan rana?
Muna farin ciki da wannan rana, rana ne wanda ba za mu manta da ita, muna alfahari da ita. A matsayina na amini na kuma abokina kuma mutumin kirki na jama'a. Ya samu babban ranar da suke bai taɓa samun irin ta ba, kuma ta zai mai abin tarihi shi ma a matsayin rayuwar shi. To muna farin ciki da wannan uzuri. Alhamdulillah.
To me batu Shamsu?
Abokin ango.
Na babban abokin ango.
To wani farin ciki zaka bayyana yau abokin ku ke aure?
Eh to, gaskiya ina godiya da Allah ya kawo mu wannan rana ta kasancewa ranar bikin babban abokina. Gaskiya kuma ina farin ciki, ina gode ma Allah saboda wannan abu da Allah ya bamu kyautarsa, musamman ga abokina. Don haka muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mu wannan rana, muna ƙara gode mai. Sannan kuma muna ƙara gode muku da kuka ba mu haɗin kai da 'yan uwa, dukkanin jama'a muna ƙara gode musu da dukkanin sauran baƙi wanda suka zo. Ubangiji Allah kai kowa gida lafiya.
Sarkin Filotan Zazzau Alhaji Abdullahi Abubakar Shukura ya bayyana farin cikinsa ne tare da jan hankalin ma'auratan, inda ya ce aure abu ne ke da matuƙar mahimmanci, wajibi ne ango Mubarak ya riƙe matarsa hannu biyu ba tare da wani matsala ba.
To kai mene alaƙa ka da wannan aure?
Yaron ma'aikaci na ne kuma mai biyayya, mun daɗe tare muna hidima na zumunci.
To kai da yake gashi kai ne ma ka ansa wannan aure, menene fatan ka ga wannan aure?
Allah dukkan alkhairan da yake buƙata na ma'aurata Allah ya ba su, kuma ya zaunar da su lafiya wata zama lafiya.
Ko akwai wani kira da za ka yi da shi wannan ɗana wajen ganin ya riƙe matar shi da amana kamar yadda aka ɗora?
Gaskiya ne, dama huɗuban da zan yi gare shi kenan, ni da shi ya gane cewa yanzu ibada za a fara. Duk irin wannan 'yan abin da aka yi na samartaka ya wuce, yanzu za a fara rayuwa ne na gaskiya wanda shine ainihin ibada. Duk kuma inda aka ce abu ibada ne, to shaiɗan na nan gefen wurin. Saboda haka sai an tsaya an yi abin da ya kamata, an tafiyar da rayuwar karkashi na ibada, ƙarƙashin abin da aka da naza a addini na zamantakewa irin na aure. Juriya da haƙuri da kau da kai shine yanzu zai ci sa a gaba. Allah ta'ala ya zama da su.
A nasu ɓangaren, iyayen amarya da ango sun yi bayyana mana irin farin cikin da suka ji da Allah ya nuna musu wannan rana da suke aurar da ɗiyarsu.
Da wannan ya sunanta? Rabi'a. Eh, yanzu ka ba da auren ta gaba.
Na ba da auren ta gaba.
To yanzu ya kake ji da wannan rana da ka ba da auren?
Yau ina ranar farin ciki na wannan murna na Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Ubangiji Allah ya sa alkhairi ya tafi. Allah ya zaunar da mu lafiya gaba. Ya da ta yi biyayya ga mijinta kamar yadda Ubangiji ya umarta ta yi.
Allah ya wajibta mata ta yi biyayya ga mijinta. Ina so kamar yadda Allah ya umarci ta yi hakan, to fata na su zauna lafiya da mijinta kamar haka. Ubangiji Allah ya sa alkhairi aka kulla.
Hafsatu Ismail.
Menene alaƙar ki da amarya?
Ta ce yayana da ƙanƙani.
To ya kika ji a wannan rana da kuka aure da ita?
Alhamdulillah. Ina murna, ina farin ciki, ina miƙa godiya da Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan rana da muka ga auren 'ya'yan nan namu. Ina fata Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan.
Shin ko me wasu abokan mahaifin ango za su ce dangane da wannan biki suka zo? Ga irin farin cikin da suka bayyana.
Sunana Alhaji Rabiu Yakub Badu, SA na Algon kuma SA na Commissioner Environment.
To gashi ka halarci wajen wannan ɗaurin aure. Menene alaƙar ka da wannan aure?
Gaskiya alaƙa ta da auren nan, uban amarya, uban ango, mutum ne mai son ya ga jihar Kaduna ta samu ci gaba ta ayyukan da take yi a jihar Kaduna. Ɓangaren yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙoƙari su ga sun ɗaga wa Kaduna, jihar Kaduna da za su samu kuɗin shiga don a samu yadda za a yi wa jihar Kaduna. Abin da ya ƙarfafa min kenan na zo wannan gari na Kirgi, jihar ƙaramar hukumar Kubau, Local Government, Haske Ward.
Wannan a kasancewar wannan ango a ɗaki
Abin da za mu yi kira da shi a kai, muna ba shi shawara, zaman aure zama ne na haƙuri. Yanzu sun yi zaman soyayya, yanzu za a yi zama na haƙuri. Kuma ya yi haƙuri da amaryar shi, kuma ya tabbata yana ɗauko halak ya bata ta ci, saboda shi ne za a samu 'ya'ya na gari, 'ya'ya masu jin tausayi, 'ya'ya wanda ba za su dinga janyo wa mutane fitina ba. In dai kana ya matsowa iyalinka wannan abu, ka ya matso mata wannan abu, ka kawo mata, dole a samu wannan matsala da ake samu. Muna ba shi shawara ya tabbata ya nemo mata halak ya ci. Ita kuma amarya ta yi haƙuri da abin da mijinta ya kawo mata, in ma yanda ya kawo mata ya ce ta yi haƙuri, ta yi haƙuri da shi, saboda gaskiyar magana mata suna ɗaya daga cikin da suke sa maza a cikin wani hali wanda mutum ko ta wace hanya sai ya nemo kuɗi ya kawo. To amma Allah ya hore ka da mace ta gari ko da mata na gari, wallahi tallahi za ka yi abinka, asirinka a rufe, ko baka da ko kobo hankalinka ba zai kwanta ba inda gidanka akwai abinci. Da haka ina wa kowa fatan alkhairi, da wanda ya zo daga nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidansa.
A nasa ɓangaren, mahaifin ango mai gayya mai aiki ya bayyana farin cikinsa tare da yin fatan alkhairi ga al'ummar da suka halarci wannan biki na ɗansa, inda ya ce ba abin da zai ce sai dai Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Alaƙar ka da wannan aure?
Wannan aure ni ne uban ango.
To ya kake ji da wannan rana?
Yau na cikin farin ciki ne tamfar wanda aka yi Saudiya ya dawo. Haka farin ciki ke tare da ni. Kuma baƙin da suka halarci wannan bikin, ina musu fatan alkhairi, ko Allah ya sa ya koma gidan shi lafiya. Allah Ubangiji, Allah ya ba ango da amarya zama lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu juriyan haƙuri da iyayenmu. Abin da nake fata kenan.
Shi ko ango Mubarak ya bayyana farin cikinsa ne, inda ya ce ba zai taɓa mancewa ba da wannan rana a tarihin ƙasa ko duniya.
Gaskiya matsayina babba ne, saboda ina jina da farin cikin da babu kamar ta.
Wato yau kake angwancewa.
Ƙwarai.
To yanzu
Gaskiya babu, sai dai farin ciki.
menene fatan ka ga waɗanda suka zo wannan aure naku?
Fatan Allah ya mai da su gida lafiya. Fata na Ubangiji Allah ya taya ni ikon riƙewa.
To mu a nan sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya da kuma zuriya ɗayyiba. Mai kallon mu da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Biki Bidirinmu na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, wato Hassan Gwammaja da kuma Abdulmajid Muhammad Kura, ni Aliyu Hussein Badiko da na jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu a wani shiri na gaba. Kuma za ku iya samun mu a kan lambar waya kamar haka: 09036440305. Muna godiya.